Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa.
To kai, kamar yadda Hajiya ta sanar da kai cewar tana son ka zauna a gidan nan mu dinga aikenka, sakamakon ta yaba da hankalinka, ta ga kana da hankali da natsuwa. Amma ban sani ba ko ka amince.
Alhaji ai ya riga ya amince ma.
Ni na gaya maka na amince? Alhaji, ba damuwa. In muka sami iyayen nawa, in sun amince, in Allah ya ba mu.
Abba, ina da magana. Gaskiya ni iya akwai wani tunanin da nake. Wayannan mutanen fa ba mu gama sanin halinsu ba. Ba mu san su ba. Ba mu san daga ina suke ba. Mu ɗauko su mu kawo su cikin mu mu zauna da su. Ba mu san halinsu ba. Tsintaccen mage ba ta mage. Ya kamata gaskiya a duba. Ko ba haka ba, kawu?
Gaskiya ne. Ai wannan magana taka haka take. Saboda duniya yanzu ta lalace. Saboda duniya yanzu ta lalace. Iri-iri sai kai garin neman ka taimaki mutum sai ya jefa ka a masifa. Yanzu dai ka duba tun daga nan gashi sun fara raba baki. Shi yana cewa ya amince, shi yana cewa a ina ya gaya masa ya amince.
Ka san ba dan adam bai sa ya ma abin da Allah bai ma ba. Kuma in Allah ya halicce ka yayi ka da wadata, ci aka yi ka nemo na ƙasa da kai wanda ba su da wadata ka kyautata musu. Wannan ba wani abu ba ne. Hajiya, ina so in an jima sai ki shirya sai ku tafi da yaron nan, direba ya kai ku, sai a tambayo iyayensa in sun amince.
To shikenan. Ba damuwa.
Sai a yi ta karanta lahaula, hajiya. Saboda kin san wannan hanya yanzu ƙasa ta shiga lahaula wala quwwata. Sai a yi ta addu'a Allah kai ki lafiya ya da ke lafiya. To gashi dai za a tafi da za a yi tafiya da mutanen da ba a sani ba. Allah kiyaye.
Ku samu damuwa, Allah na tare da.
Salon rayuwa shi ke saka 'yar jituwa, da kyawun hali ake fatattakar.
Me na ɗaga jijiyar wuya kana ɓata rai akan kiran mu da ya gaya mana wannan magana? Ka kwantar da hankalinka, muna zaune za mu gansu a rana.
Ni ba zan yadda ba. Wallahi dole sai na fitar da Aminu nan da kiran, saboda na fuskanci zai zama mana masifa fa. Zai zama mana tarnaki fa, ya hana mu rawan gaban hantsi fa. Ba zan taɓa yadda da wannan ba.
Shi mai tarko baya taka kara. Yanzu dai ba ya kira mu ya gaya mana abin da yake so da shi Aminin ba? To mu lallaba mu bullo ta wata sigar da za su kama shi da laifi. Sai ka ga mu ne ma a tsakiya muna tunanin ya za mu raba su.
Amma maganan kai ta binta ƙauye, in je dai ba damuwa.
Kai ka je ka kai ta ƙauye.
In je ba damuwa.
Ka je ba damuwa. Ka je kai ta ƙauye.
Ba zan nuna komai ba, ai shiru zan yanzu.
Eh, Je kama kansu ɗauka ko wani abu muka zo muke ƙulla.
Makwal zan.
Ga ruwa.
To.
Ina zan aje?
Ya dan aje sha nan.
To. To. Ai wa'annan dabbobi.
Sai a hankali.
Malam. Wai ni malam.
Na'am.
Ni Aminu ne malam, ban ji motsin shi.
Eh. Wai har yanzu shiru?
Wallahi malam, kuma ni na ga Aminu bai saba yin haka ba.
Wannan ba ɗabi'arsa ba ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gaji.
Tare kike da mutumin naki ne?
Na yi tunanin ko ya dawo gida ne, mangariba ya yi bai samu ya fito ba, sai ce bari in zo mu gaisa.
Bai dawo ba. Ba mu san me ya faru ba a hanya. Kin san binni da cakuɗaɗɗen abun hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ta addu'a. Ban ni tunda shi abun ni ba wai guri guda ba ne zaka je ka tankara ka ce nan zaka bi. Sai dai kai addu'ar Allah ya kashe lafiya. Eh, amma bari in tafi bakin titi. Ni in je can bakin titi in tsare in ga abin da zai biyo baya.
Umma, ba a gan shi ba kenan?
Ba a gan shi ba, Amina.
To shikenan Umma, insha Allah ni ma zan je in dudduba abokanansa in tambaye su ko da akwai wanda suka yi magana da shi.
To shikenan Amina, za ki jan kenan.
Zan je insha Allah Umma.
To shikenan.
Allah ya bayyana shi.
Ni bari in shiga daga gida. To, Allah.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa, da kyawun hali ake
To, ina gajiyar ku?
Ba gajiya.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Dama ni sunana Hajiya Amina.
To.
Ni ce dai wadda yaron nan yake a gurinta abin ni a zaune.
To ya gaya mana.
Yawwa, to daman da yake dan abin da ya faru dai ba wani wannan ba ne, shine da na ga na yaba da hankalin shi kuma tasu ta zo ɗaya da yaran gidan. To shine na ce da Allah a yin babu damuwa ya rako ni in zo in nemi alfarma.
Ta me?
Tashi dama a bashi ya zauna a can, saboda tunda a nan din ya ce ba wata sana'a yake bora ta wuce yasan rijiya. To shine a can nake so daman da Allah in ba damuwa in dan nema masa aikin yi da 'yan makarantar nan da yan Allah ya amince zai yi. Alfarma nake nema dan Allah ai haƙuri a ban min shi.
To amma ku jar uban nan. Hajiya, yaran nan fa shi muke kallo kullum. Shi kaɗai muke ɗaya jallin jal. Hmm? Kuma ko shi mun shi muke kaɗai muke kallo mu ji daɗi a ranmu. Kuma yanzu ki zo ki gaya mana cewa za ki sore shi. Jar uba. Kai.
Eh, to ai ba tafiya zan yi da shi ga baki ɗaya ba yallaɓai.
Ya za ki yi?
Saboda daman da na ga yana ɗan tamu ta zo ɗaya da shi a can kuma mun ɗan samu shakuwa. Shine na ce daman dan Allah ya rarko ni gidan in zo in nemi alfarma a ban min shi. Saboda dai na san da kuma 'yar sana'a da zai riƙa yi wadda zai zo ya tallafa muku. Kuma duk bayan sati ɗaya sati biyu insha Allahu na san zai riƙa zagayowa da ɗan abin da ya samu ya kawo muku in Allah ya amince. Eh, alfarma nake nema dai dan Allah ai haƙuri.
Habiba, ya kika gani?
To, mai gida, duk abin da ka yanke. Ai, amma mai gida shi kenan mana. Ba zai dinga ɗauko mana ruwa kuma.
Hajiya, tunda kin zo neman alfarma, ba za ki iya neman wani abu mu hana ki ba. Ga Aminu nan amana. Amma ki tabbatar kin ɗauki alƙawarin za ki sa shi makarantar addini da makarantar zamani da ake yi ta yanzu. Ya samu kulawa da bai samu a nan ba ki ba shi don Allah don Annabi.
Alhamdulillah, na gode, madalla, Allah ƙara arziki. Na gode. To.
Mama? Dama zan sake ganin ki.
Kar ki zo gare ni uwani. Bana maraba da ki.
Ke mahaifiyata ce. Ni ƴarki ce guda ɗaya. Idan ban zo gare ki ba ga wa zan je? Haba mama.
Bana farin ciki da ɓarnan da kike yi uwani. Kin kashe yara jarirai. Kin zubar da ciki. Don haka ki tuba ga Allah. Ki gyara ɓarnan da kika yi a baya in kina so ni na yi maraba da ki.
Ta Allah mama, ki haƙuri.
Zan saurare ki ne kawai idan har kin tuba kin koma ga Allah kin gyara kurakuranki. Uwani.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa, da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa.
Allah na tuba. Ba zan sake ba. Dama can na daina. Yanzu ya kamata in nemi duk waɗanda na san da cewa na ma abin da ba daidai ba. Domin na nemi gafararsu. Na tabbatar lokaci bai ƙure mun ba.
Ka san me yasa na dawo? Na zo ne wajen ka. Kar ka saki ko da wasa ka ƙara tunanin komawa birni gidanmu. Ka ji na gaya maka, ka zauna a gidanku kamar yadda Allah ya yi ka.
Amma dai ka sani cewa ba ni na nemi in je gidanku ba, mahaifiyarka ce ta nemi in je gidanku.
Kuma sannan kamar yadda ba zan saba maganar mahaifiyata ba, haka kai ma ba zan saba maganar mahaifiyata.
Shut up! Na ji daɗi da kace mahaifiyata. Ai mahaifiyata ce ba mahaifiyarka ba ko? To yanda ta ce eh, ni kuma na ce a'a, kuma zan sa ce. Ka gane ko?
Ka ce su ce a'a mana.
Kai, na zo ne in maka lasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma ka sake ka taka ka zo, duk abin da ya same ka, kai kuka da kanka.
To in na zo sai ka kashe ni.
Fatattakar mai bakin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Yawa, Aminu.
Na maje.
Mu gani. Ga wannan. Ina so ka je ka sake siyan sutura masu kyau. Ka ci gaba da amfani da su, ka ji ko?
To, na gode.
Yawa.
Momi, ki ba shi kuɗi irin haka? Ai wannan sai ki sangarta shi. Mutanen ƙauye fa ba a ba su kuɗi irin haka fa gaskiya. A? Kai, lalata shi ka fita. Za mu magana mu yan cikin gida. Ka dinga shigo gida mutane gida kawai anyhow.
Hajiya.
Na'am.
Irin wannan ƙauna da kike nuna yaran nan, to ya kamata a ce ni ma na taya ki ƙaunarsa. Ya kamata a lalubo wani abu ko wani abun hawa ne a ga cewa an bashi.
Wallahi Alhaji, ban taɓa jin yaron nan a matsayin baƙo ba a cikin gidan nan. Kullum jin sa nake kamar ɗan da na haifa a cikin zuciyata.
A ɗan gida ne.
Ni zan je in ci abinci.
Gaskiya ya kamata a duba masa ko ƴar ƙaramin mota ce a siya masa.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Na jima ina son mu ɗan haɗu da ke ɗan baki shawarwari. Domin na yaba da hankalinki kuma na ga kina da hankali sosai. Shawarar da zan baki shine duk wani abu da kika san iyayenki ba sa so, kar ki yi shi. Ki bi iyayenki sau da ƙafa. Za ki ci ribar rayuwa.
Kai. Aminu kake kowa? Wannan wani irin shishigi ne haka? To yau in ba shishigi ba, me ya haɗa ka da Nafisa? Ke me yake gaya miki? Aikin banza, ai dai mu gani. Shi ya iya yin banza, a zo gidan mutane a zo a fara wani iri. An ga ka samu shi ya.
Ni na rasa me yake faruwa a gidan nan. Ko menene shi shiga a cikin al'amarin nan?
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa.
Gaskiya na tafka manya-manyan laifuka a duniya. To amma mafi girman laifin da na aikata shine wanda na ɗauki yaro na je na yar. Ya kamata a ce na nemo iyayen shi. Abin da ya kamata in yi kenan.
Salon rayuwa, salon rayuwa, Salon rayuwa, salon rayuwa. Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa da kyawun
Ai ƙauye da kake gani yayi. Babu wani hayaƙin iska, ba wani abu da zai dame ka. Sai dai kukan tsuntsaye. Ti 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 ti, ka ji daɗi.
Kai Garbu, tattaunawan me kuke a nan?
Ranka daɗe, kawai fira muke ta zamani.
Kai Aminu, ga 1000. Za ka je ka siyo min katin MTN na 500. Idan ka dawo, ka biya shagon ɗan Liti ka siyo min Biju Milik, sannan ka dawo ka kamo. Dama gwada ka ne. Dan na ɗauka yadda Hajiya take ji da kai za ka min girman kai. Ni kuma da na nuna maka matsayina a cikin gidan nan, da sai na sa an kakkaɓe ka, ka daina zuwa cikin gidan nan. Kai Garbu, ka gaya masa waye ni. Dan kai ka san halina, ba a taka ni, kuma ba a shiga gona ta a zauna lafiya. Kai ka sani.
To lafiya. Kaga shi wannan da kake ganin shi ba shi da imani da kake ganin shi. Saboda haka shi imani yayi gabas, shi kuma yamma.
To ba komai, Allah shiga tsakanin nagari da mu.
Amu, wannan shine addu'a.
Gaskiya ne. Ba damuwa.
Me za ya gagara, batu ba batun zira, kuwa ya tattara gun Allah abin.
Abba, ni fa gaskiya akwai tunanin da nake, ko kuma in ce akwai abin da nake zargi. Saboda tunda muke a cikin gidan nan ba a taɓa samun matsala irin wannan ba, har sai da aka waye gari cewa an yi wannan bakon ya zo cikin gidan nan Aminu. Shi kenan wannan abin ya faru. Saboda haka mutum ba shi da tabbas, wallahi za a yi haɗa baki da shi ya shigo mana da mugayen mutane su mana wannan ta'asar a cikin gidan nan. Wannan ai cin mutunci ne.
Gaskiya ne, maganar yaron nan abin dubawa ce. Biri ya yi kama da mutum. Domin duk lokacin da ka ga matashi, garjejen matashi za ku gifta da shi haka, ka je na huci, to ka kiyaye shi. Ye?
Ba shi da gaskiya ko ba a san asalin mutum ba za a dama a kawo mana shi cikin gida shigo cikin wannan ai komai zai yi ba.
Inna lillahi wa
Allah ma rufa mana asiri da ba a yi ta rai ba ma. Irin wannan ba sai su kashe mutum ba ko su kashe ni ko su kashe.
Wannan ba magana ku bace. Magana ta ce wannan. Banni kawai.
Gaskiya ne, Allah ya huci zuciyarka.
Bari in je in same ta.
Allah ya bayyana munafukanka.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai bakin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa.
Assalamu alaikum. Hajiya. Na tabbata wannan yaron shine ɓarawona. Dan ba a taɓa min sata ba sai da yaron nan ya zo gidan nan. To ba zan yadda ba, ba zan lamunta ba.
Haba Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yaran nan in tafi kafe kafa in je har cikin gidansu, iyayensa sun san ni na san su. Alhaji, kuma a rasa wanda zai zo a ce shi yayi abin nan sai shi, ai duk barawan da ka sani ya san ka bai fiye maka illa ba Alhaji. Amma wannan yaron gaskiya ba zai aikata abin da ake zargin shi da shi ba. Gaskiyan magana.
Saboda ka ayi bincike dai mai kyau, Alhaji. A je a yi bincike dai.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa.
Tana ina? Wannan su ne kayanka da ka zo da su gidan nan ko? To ka tattara ka bar gidan nan. Kuma wannan shine last warning da zan maka. Kar ka yadda ka ƙara tako kafanka ka shigo cikin gidan nan. Ka ji na gaya ma. A koma ƙauye a tattara. Kowa ka ji ne?
Ina zai je?
Momi, barin gidan zai yi saboda gaskiya ya dame mu. Saboda ni wanda ban yadda da shi ba ya kama da barayi barayi masu turo barayi kuma.
Kai saurara! Babu inda zai je a cikin gidan nan.
Momi, maras ɗinki ne fa.
Wannan ai magana banza ce da ta.
Me? Ƙara mai da Allah. Ƙara mai. Sa idan banza, sa idon.
Ke saƙa 'yar jituwa. Da kyawun hali ake fatattakar mai baƙin hali.
Wato Aminu, kana ji na? Zuwa ne in faɗa maka. Ka yi haƙuri. Duk abin da ya faru ya riga ya wuce. Ka yi haƙuri. Kuma ka ci gaba da zama a cikin gidan nan tamkar gidan ubanka. Babu wanda ya isa ya zo ya sake cewa ka fita daga cikin gidan nan. Yawwa, mu muka yarje maka, mu kuma muka ce ka zo ka zauna, saboda haka ba wanda ya isa ya zo ya sake korarka.
Dama shi ɗan adam yana fuskantar ƙalubale da jaraba a rayuwa. Ba komai Hajiya, na gode sosai da kulawar ku.
To ba damuwa, na gode kaji. Yawwa, ka ci gaba da baccinka. Na gode.
Akwai tunani da nai. Ka san mu da muke shigowa daga ƙauye kallon gidadawa ake mana. Mu kuma mu ne muke mu kallon gidadawa. Don mun san abin da muke saboda tsabar wayo na kar in yi asara. Ni fa tun da nake ban taɓa ajiya a irin bankunan ku na birni nan da kuke ajiya ba. Nan Malam Ya'u ya je ya aje kuɗinsa wata shekara a wani banki mai hoton barewa, ta gudu da kuɗin. Na gaya mai nace kaga irin ta da wannan mai hoton giwon ka je ka sa kuɗinka. Giwa ina ita ina gudu.
First Bank kenan.
Shine mai nan giwa ko? To ko gudu za da kuɗin a guje zaka bi ka je kai ka ɗau buhun kuɗinka. To akwai mutanen da muka yi magana da su irin ba kuwa ko? To mutane ne irin masu satan nan ta banki. Su dai sata ta banki suka ƙware, suka gaya mun suka ce in je in nemo katin Alhaji. Tunda duk mun shirya wancan abubuwa a bibiyu ba. Wannan kati da ake zuwa a zira a akwati kuɗi kaga sun zubo.
ATM.
Ko ma dai menene, suka ce in ɗauko duk abin da yake gaba da baya amma in kula da kyau wajen lambobin. Yaya za a yi ka samo shi wannan katin na Alhaji?
Baba.
Yaya?
Baba.
Menene Maharas?
Sai yanzu hankalinka ya mun yanda nake so. Yanzu ne hankalinka ya dawo kan mu masu fasahar zamani. Wannan magana da kake harkar Yahoo kenan fa.
To kai ka ji yaro da Allah, ni me haɗa ni da yawo kuma?
Ba yawo ba, Yahoo. Abin da nake so da kai kamar yadda ka faɗa ne kullum cika mana zan kwakulo katin sa duk yanda zai yi sai na bi diddigi na ɗauko katin zan kwakulo mana komai.
Ka ce
Zan ɗauka ma a wayata ma.
Shikenan. Ka ce menene?
Yahoo.
Yahoo.
Eh, Yahoo baba. Ai kai dai an gama kuɗi da su kwasu. Ai sun san wata ba san wata.
Da Allah Ka yi ƙoƙari.
Kar ka rage lamba ko ɗaya.
Duka sai na ɗauka na rubuta kuma zan ɗauko a waya ta gaba da baya.
An gama.
An gama. Za ka tafi?
Samu ruwan sanyi. Na sha rana. Samu ruwan sanyi.
Salon rayuwa shi ke saƙa 'yar jituwa.
Ga gidan nan.
To ai sai ka shiga kamar iso da shi ko?
Ai babban gida ne da mun shiga kawai.
To shi kenan.
Likita!
Malam Lawan.
Me ka ki gidan nan?
Ka fi kowa sanin abin da ya kawo ni.
Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa. Shi taimako yake wayar da kai yake, tunda Rabbi ya riƙe sai alfahar ake. Ya moriken hali kuma gashi adali, Aminu akili baya bakin hali. Ko da yaushe shi Aminu kan gaskiya yake. Salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa fita damuwa, mai zuciya shi ke rabon dukiya. Salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa, salon rayuwa,